Da muka ce masa kuskure ne, ba daidai ba ne, saboda kai da kanka ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ash-shafa'atul uzma, zai yi babban ceto da ya haɗa hadda annabawa ma za su shiga. Ka yi bayanin zai yi ceto ga 'yan aljanna ma ba za su shiga aljanna ba sai ya cece su. To kuma ka yi addu'a ka ce kada Allah ya sa ka a halin da manzon Allah zai cece ka. Sai ya ce abin da yake nufi shine kada ya kasance cikin ashabul kaba'ir, kada ya kasance cikin masu zunubi waɗanda list ɗinsu zai fito cikin ‘yan wuta, waɗanda bayan list ɗinsu ya fito cikin ‘yan wuta, to manzala sallallahu alaihi wasallama zai cece su, sai a tsamo su daga kasancewa ‘yan wuta sai su zama ‘yan aljanna, sai su zama ‘yan aljanna saboda ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce abin da yake nufi da ya ce ya Allah kada ka kai ni halin da sai manzan Allah ya cece ni, ya ce yana nufin kada Allah ya kai shi wato yanayi na saɓan Allah da mutuwa akan kaba'ir, saboda waɗanda suka mutu akan kaba'ir su ma wani nau'i ne na ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan salo da shi wannan matashi ya bada amsa da shi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Abin da za ka ce shi ne, ka ce eh, lafazin da na faɗa na farko wanda ya nuna cewa ina roƙon kada Allah ya sa ni a dukkanin nau'ukan ceto da manzan Allah zai yi, saboda ka yi amfani da al-mufradul mudaf allazi yufidul umum, da ka ce ya Allah kada ka sa ni, kada ka kai ni halin da sai manzan Allah ya cece ni, wannan kana roƙon Allah ya cire ka daga dukkanin wani nau'i na ceton manzan Allah. Wannan shine ma'anar ita wannan addu'a taka da lafazanta. To idan ka dawo ka ce a'a, ba na nufin dukkanin nau'ukan ceto da manzan Allah zai yi, ba duka nau'ukan ceton manzan Allah nake nufi ba, ina nufin ceton da za a yi wa waɗanda suka mutu cikin manya-manyan laifuka, kama zina, sata, shan giya da sauransu. To irin waɗannan shine nake roƙon kada Allah ya kai ni cikin wannan yanayin. To abin da za a ce, abin da za ka yi, sai ka ce wancan lafazi da na yi amfani da shi kuskure ne, yanzu bari in gyara lafazi, in ce ya Allah ina roƙonka kada ka sa ni cikin waɗanda za su mutu akan miyagun laifuka waɗanda sai manzon Allah ya cece su. Jama'a kun gane? Kun gane yadda zai gyara lafazin? Wancan zai janye gaba ɗaya. Sai ya ce to ga abin da nake nufi. To in ya faɗi wannan ɗin na biyu cewa yana nufin ashabul kaba'ir, yana nufin ceton da manzon Allah zai yi wa ashabul kaba'ir, shine yake roƙon Allah kada ya sa shi cikin wannan ceto da manzon Allah zai yi ga ashabul kaba'ir. To wannan ɗin ma na biyun shi ma ism ne, shi ma saɓo ne. Shi ma wannan ɗin na biyun saɓo ne. To fa, to ya aka shi ma na biyun saɓo ne? Shi ma wannan na biyun saɓo ne. Saboda me? Saboda ashabul kaba'ir kashi biyu ne, kamar yadda za mu karanta ku ji. Ashabul kaba'ir iri biyu ne. Akwai ashabul kaba'ir allazina yashfa'u fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗanda za su mutu kan miyagun laifuka har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece su. Akwai kuma waɗanda za su mutu akan miyagun ayyuka ranar gobe kiyama amma ba za su samu ceton manzon Allah ba. To idan ka ce ya Allah kar ka sa ni a cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai cece su saboda sun mutu da manya-manyan laifuka, to wannan kuma ba zai hana ka ka faɗa cikin waɗanda za su mutu da manya-manyan laifuka waɗanda manzon Allah ba zai cece su ba. Kai, Allah ya sa jama'a kun gane. Allah ya sa kun gane. Barin karanta larabcin ku ji, ko za a samu waɗanda za su fahimci karatun. Karatun yana da mahimmancin gaske, amma dai karatun a taƙaice shine maganar wannan yaro saɓo ne, saɓon Allah ne, ya shiga cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Du'a'ul muslimi mustajabun ma lam yaɗu bi ismin aw qati'ati rahim aw yasta'jil. Hadisin Abi Huraira cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk musulmi idan ya ɗaga hannu yayi addu'a, to Allah ta'ala yana amsa masa addu'arsa matuƙar babu saɓo a cikin addu'ar, ko kuma yanke zumunci, ko kuma yayi gaggawa. To wannan addu'a ta wannan yaro akwai saɓan Allah a cikinta. To ta ya lamarin zai fito shine ku biyo mu. Lafazinsa na farko da ya amfani da shi, ya Allah, ina roƙonka kar ka sa in kai halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni ranar gobe kiyama. Wannan lafazin kuskure ne, ma'anar ita ma kuskure ce, saboda abin da lafazin ya ƙunsa shine yana addu'a Allah kada Allah ya sa shi cikin wani nau'i na ceton manzon Allah. Ya Allah, kada ka sa in shiga cikin halin da sai manzon Allah ya cece ni. Kaga wannan ya haɗe duk wani nau'i na ceto da manzon Allah zai yi. Kada ka ce ba haka nake nufi ba, a'a, ba nufinka muke magana ba, lafazinka muke magana. Idan ana yi mutane raddi, ba akan manufarsu ake musu raddi ba, ana yi musu raddi ne akan lafazinsu. Kada ka kasance cikin jahilai da in aka yi musu raddi kan abin da suka faɗa sai su ce to ai ba haka nake nufi ba. Wannan nufinka kai da Allah ne, wannan nufinka, wannan kai ka san nufinka, Allah ya san abin da ke zuciyarka. Amma mu bayi za mu saurari abin da ka furta, lafazinka ne za mu yi wa raddi. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa sahabbai, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina, sai Allah ya ce wa qulu zurna. Allah ya hana sahabbai su ce ra'ina, sai ya ce musu ku ce ku faɗi wannan lafazin. In za ku kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku daina ce masa ra'ina. In za ku kira manzon Allah ku dinga ce masa unzurna. Kowa ya san cewa sahabbai ba su da wata mummunar manufa lokacin da suka ce ra'ina, amma Allah ya hana su. Da haka komai kyan manufarka za a iya hana ka amfani da wani lafazi, matuƙar lafazin yana ɗauke da ma'ana mara kyau, matuƙar wannan lafazi saɓo ne, za a iya hana ka amfani da shi. To shine abin da muke magana. Wannan addu'a, ya Allah kar ka sa ni cikin halin da sai manzon Allah ya cece ni, wannan addu'a saɓo ne, saboda lafazinta ya nuna kana roƙon kada Allah ya sa ka cikin wani nau'i na dukkanin ceto da manzon Allah zai yi. To wannan lafazi tunda ya nuna haka, to wannan lafazi saɓo ne. Dole sai an janye wannan lafazi, sai a kawo lafazin da zai dace da abin da kake nufi. Ba ka ce kana nufin ashabul kaba'ir ba, to kawo lafazin da zai dace da ashabul kaba'ir. Ya Allah kar ka sa ni cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su. To wannan ɗin na biyun ma idan ka gyara shi ma saɓo ne. Shi ma saɓo ne. Me yasa? Saboda ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, akwai kuma wasu ashabul kaba'ir ɗin waɗanda manzon Allah ba zai cece su ba. Idan kai addu'a kada Allah ya sa ka cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, to za ka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah ba zai cece su ba. Allah ya sa kuna tare da ni. Za ka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai cece su ba. Da haka menene daidai? Daidai shine ka ce kawai Husaini, daidai addu'arka shine ka ce ya Allah kar ka sa ni cikin ashabul kaba'ir. Ya Allah ka tsare ni kada in mutu akan wani saɓo babba ko ƙarami. To wannan shine daidai ɗin addu'a ɗin. Gaba ɗaya sai ka cire lafazin ceto daga addu'ar sannan za ta zama daidai. Ina fata muna fahimta. Cewa ai babin addu'a a buɗe yake, in dai ka yi addu'a kowace iri ce, ba sai an ce ka kawo lafazin da ya zo a ƙur'ani ko a hadisi ba. Addu'a'u al'aslu fihi at-tawfiq. Ita addu'a kawai tawfiqi ne, duk lafazin da Allah ya datar da kai ka faɗa, matuƙar wannan lafazin ba saɓan Allah ba ne to babu laifi. Eh, wannan daidai ne, amma akwai sharaɗi, malam yad'u bi ismin, matuƙar baka yi addu'a ta saɓan Allah ba, matuƙar ba saɓo a cikin addu'ar.
To wannan addu'ar akwai sabo a cikinta, ko da ku an gyara, an ce abin da nake nufi, Allah karka sa ni cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, shi ma wannan ɗin sabo ne. Saboda in ka roƙi Allah kar ya sa ka cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, to zaka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah ba zai cece su ba. To wannan wanne yafi muni? Kaga abin da zaka yi shine ka yi addu'a kada Allah ya sa ka cikin ashabul kaba'ir gaba ɗaya. Babu maganar ceto, sai ka cire maganar ceto a nan. Cewa za ka yi kawai Allahumma la taj'alni min ashabil kaba'ir was sagha'ir. Ka ce ya Allah ka tsare ni daga mutuwa kan manya-manyan laifuka ko ƙanana. To wannan shine kawai lafazin da in ka faɗa za mu ce eh, wannan lafazin yayi daidai. Laisa fihi ismun, babu sabo a cikinsa, wala qati'atu rahim, babu yanke zumunci. Amma zancen lafazinka na farko ɗin nan, Allah karka sa ni cikin yanayin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni, wannan ya fi muni, saboda wannan lafazin naka ya nuna kana roƙon kada Allah ya saka cikin wani nau'i na ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka dawo ka ce subhanallahi, na gane, bari in gyara lafazina, abinda nake nufi, ya Allah karka sa ni cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su. To nan ma har yanzu akwai saɓo, saboda akwai ashabul kaba'ir ɗin da su ba za ma su samu ceton manzon Allah ba. To in kai addu'a kada ka zama cikin ashabul kaba'ir ɗin da za su samu ceto, to sai ka faɗa, za ka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da su ko ceton su ma ba za a yi ba. To da haka menene daidai na addu'a? Shine ka ce ya Allah kar ka sa ni in mutu cikin kabira au sagira. Jama'a, na tsaya ina ɓata wannan lokacin saboda wato al'umma da suke biye da mu su nake so su gane. Barin karanta larabcin. Wato du'a'uka ya Hussein, du'a'uka, addu'ar da kai, amun, wannan addu'ar da kai gamammiyar addu'a ce, li jami'i anwa'i shafa'ati sallallahu alaihi wasallama. Lafazin addu'arka ya nuna kana roƙon kada Allah ya sa ka cikin wani nau'i na ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan addu'a saɓan Allah ne, saɓo ne. Kayi addu'a akwai saɓo a cikinta. Me ya saɓo? Saboda ilahirin halittu baki ɗayansu, ko sun so ko ba su so ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba, duka sai sun shiga ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka wayi gari wani yana addu'a kada ya shiga ceton manzan Allah, to kaga yana addu'a wacce saɓo ce. Kama mutum ne ya addu'a ya ce ya Allah ka sa kar in mutu, ya Allah ina roƙonka da sunayenka da sufofinka, ina neman tsari daga mutuwa. Wannan addu'ar saɓo ne, kana roƙon Allah abin da ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya yi hukunci cewa sai ka mutu. Kullu man alaiha fan, kowa sai ya mutu. Da haka wanda ya ɗaga hannu yana addu'a kar ya mutu ya yi saɓo. Daidai yake da wanda ya ɗaga hannu yana addu'a kada ya faɗa cikin ceton manzan Allah. Kowa sai ya shiga ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan ya tashi zai gyara sai ya ce a'a, ceton manzan Allah ba duka ceton manzan Allah nake nufi ba, ina nufin ceton manzan Allah ga waɗanda suka mutu suna aikata manya-manyan laifuka. Wato ina so in ce ya Allah kar ka sa ni in mutu akan manya-manyan laifuka bare in buƙaci ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ya Allah kar ka sa ni cikin waɗanda za su mutu kan manya-manyan laifuka manzan Allah ya cece su saboda sun mutu akan manya-manyan laifuka. In ya gyara ya ce to ga gyaran, ina magana ne kan manya-manyan laifuka alkaba'ir, ceton da manzon Allah zai yi ga ashabul kaba'ir shi nake addu'a cewa kada in kasance cikin su. To sai mu ce wannan ma da ka faɗa saɓo ne, wannan ma saɓo ne, saboda ka roƙi Allah kar ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, to wannan addu'ar ba za ta hana kuma ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah ba zai cece su ba. Saboda ashabul kaba'ir ɗin biyu ne, akwai wanda manzon Allah zai cece su, akwai waɗanda manzon Allah ba zai cece su ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da haka akwai ashabul kaba'ir ɗin waɗanda la yushaffi'u Allahu azza wa jalla fihim hatta rasulahu. Akwai ashabul kaba'ir ɗin da Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a bashi ceton su ba. To in ka ce kar a sa ka cikin ashabul kaba'ir ɗin da za su samu ceton manzon Allah, to wannan fa ba zai hana ka kuma ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da ba za su samu ceton ba ma kwata-kwata. To da haka me za ka yi? Cewa za ka yi, ya Allah, kar ka sa ni cikin waɗanda za su mutu kan alkaba'ir ko as-saga'ir. Addu'a za ka yi ka ce, Allahumma la taj'alni mimman yamutu ala kabira aw saghira. Ka ji ainihin addu'ar. Amma dangana addu'ar zuwa ga ceto ta kowace fuska saɓo ne. Jama'a, da Allah wanda yake da lambar wayar wannan yaro, da Allah a nemo mana shi. Ina so wannan karan da na ba da damar kiraye-kiraye, ina so mu fara ɗaga lambar wayar shi wannan yaro. Ina ganin muka ɗaga lambar wayarsa a kan idon kowa, muka tattauna da shi, kowa zai gane, kuma in dai gaskiya ɗin yake nema, insha Allah shi ma zai fahimta. To in muka gama da wannan, ni shine abin da ya fi damuna. In muka gama da ita wannan ƙadiyyar, ya gane addu'arsa ɗin nan akwai saɓo a ciki, kuma da aka ce masa addu'ar ɗin tasa kuskure ce, ba zaluntarsa aka yi ba, bare ya Allah ya isa ko ya ashar ko ya zagi. To in ya gane wannan, to sauran abubuwan duka warware su abu ne mai sauƙi. Ina ba da muna fahimta. Barin karanta ku ji abin da na rubuta. Nake cewa bayan haɗa waɗancan hadisai, du'a'uka am, addu'ar da kai a lafazinka na farko gamammiyar addu'a ce, li jami'i anwa'i shafa'atihi, wacce dukkanin wani nau'i na ceton manzon Allah zai shiga. Kana roƙon kada Allah ya saka cikin wani nau'i na ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in haka ne, fala yasihu, wannan addu'a taka bata inganta ba, sabo ce. Hatta ala anna al-asla fi du'a at-tawfiq, ko da ko muna kan ka'idar cewa al-aslu fi du'a at-tawfiq la tawqif, cewa ita addu'a asali a babi na addu'a shine kowa yayi addu'a, kowa yayi addu'a matuƙar bai kawo lafazin da yake na sabo ba. To ko da al-aslu fi du'a at-tawfiq, lakin bi sharti alla yakuna du'a'u isman, da sharaɗin kada addu'ar ta zama sabo ne. Kun gane? To da haka wannan addu'ar da kai, lafazin ko da ba haka kake nufi ba, lafazinka ya nuna kana cewa kada Allah ya sa ka cikin wani nau'i na ceto na manzan Allah. To sai in yayi farat, idza atarafa bi khata'i du'a'i likaunihi amman, idan ya yadda cewa eh, addu'ar da ya kuskure ne gaskiya, ko da shi ba haka yake nufi ba, amma dai ya yadda wannan lafazin da ya amfani da shi kuskure ne, fa khassasahu, sai ya zo sai ya keɓance addu'ar bi shafa'atihi sallallahu alaihi wasallama ashabal kaba'ir, sai ya keɓance ya ce a'a, ceton da yake addu'a kada Allah ya sa shi cikin nau'uka na ceton manzan Allah shine ceton da manzan Allah zai yi wa ashabul kaba'ir, shine yake addu'a kada Allah ya sa shi a wannan ceton. To sai mu sake ce masa fa huwa ismun aida, wannan addu'ar taka ta biyun ita ma har yanzu sabo ne. Wannan addu'ar taka ta biyu ita ma sabo ne. Iz ashabul kaba'iri nau'an, saboda su ashabul kaba'ir ɗin waɗanda suka mutu da manya-manyan laifuka ɗin nau'i biyu ne. Man yashfa'u fihim annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa man la yashfa'u fihim. Waɗanda manzon Allah zai ceta, akwai kuma waɗanda manzon Allah ba zai ceta ba. Dan haka fa idza lam takun min ashabil kaba'ir alladhina yashfa'u fihim kama da'auta, idan Allah ya amsa addu'arka baka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su ba kama yanda kai addu'a, fala yamna'u an takuna min ashabil kaba'ir alladhina la yashfa'u fihim. To wannan addu'a taka ba za ta hana kuma ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da la yashfa'u fihim, manzon Allah ma ba zai cece su ba waɗannan. Kun gane jama'a? Kai, Allah ya sa jama'a kun fahimci wannan karatun. Allah ya sa kun fahimci karatun. Idan yayi addu'a ya ce kada Allah ya sa shi cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, muka ce amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa maka kada ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su. To akwai wasu ashabul kaba'ir ɗin da su ba za su samu ceton manzon Allah ba.
Fa du'a'uka alla takuna mimman yashfa'u fihim min ashabil kaba'ir la yamna'u an takuna min ashabil kaba'ir alladhina la yashfa'u fihim. Dan haka hadha ismun aidan. Wannan addu'ar taka ta biyun da ka ƙara gyarawa ɗin, shi ma dai har yanzu akwai saɓo a cikin addu'ar. To ya za a yi? Wasawabu an tad'u wa qa'ilan. Daidai ɗin shine sai kai addu'a sai ka ce Allahumma la taj'alni min ashabil kaba'ir, ko Allahumma la taj'alni mimman yamutu ala kabiratin aw saghira. Ya Allah, kar ka sa ni cikin waɗanda za su mutu akan babban laifi ko ƙarami. In kai wannan muka ce amin, to shikenan abin da kake nufi ya tabbata. Amma da lafazinka na farko da lafazinka na biyu da ka gyara duka ba daidai ba ne. Ina ba da muna fahimta, yawa musulmi. Da haka galibi 'yan bid'a idan ana musu raddi, ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. To shi ma yaron kun ga ya baro Tijjaniya ne ya taho. Galibi 'yan bid'a idan ana musu raddi, in aka ɗauko abin da suka faɗa aka ce abin da kuka faɗa ba daidai ba ne, sai mutum ya fito yana huci yana cewa shi fa ba haka yake nufi ba. To wa ya ce maka akan nufinka aka yi wa raddi? Man za qala laka nahnu naruddu ala qasdik? Nahnu naruddu ala lafzik. الرد على ألفاظ الناس لا على قصدهم. قصدهم يعلمه الله. Abin da kake nufi wannan Allah ya sani. Mu mutane muna yi muka raddi ne akan abin da ka furta a bakinka, lafazinka muke yi wa raddi. Sai mutum ya zo ce wallahi ni fa jama'a ba haka nake nufi ba. Kai, kaga jahilci. Yanzu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya musu raddi, Allah ya ce wa sahabbai ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina. In za ku yi magana da manzon Allah ku daina ce masa ra'ina sallallahu alaihi wasallama, wa qulu unzurna, ku ce masa unzurna. Da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa sahabbai gyara akan lafazinsu, wa kaji cikin sahabbai ya fito ya ce mu fa abin da muke nufi fa ba mu fa nufin wata ma'ana mara kyau ba, mu fa da muke cewa ra'ina fa mu fa kyakkyawar ma'ana muke nufi, mu fa dama fa unzurna din muke nufi. A'a, da suka su sun gane Allah yana magana kan lafazinsu ne, amma abin da suke nufi ai Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Da haka in kai magana lafazinka ake kallo sai a hukunta ka da lafazin, ba wai abin da yake cikin zuciyarka. In an ma raddi akan lafazinka ka fito ka ce wallahi jama'a ni fa ba haka nake nufi ba. Kun gane jama'a, wannan kuskure ne gagarumi. To akwai abubuwa da dama da shi wannan matashi Husaini ya faɗa a cikin karatunsa, raddin da ya yi min bayan ne masa nasiha. Na farko akwai ashariya sosai, akwai inda ya kukkunduma ashar, dan abu ta kaza abu ta kaza ɗin ubanka, dan abu ta kaza abu ta kaza ɗin uwarka. To gaskiya wannan duk waɗannan ashar da duk wannan zagi, wallahi wallahi na yafe ma Malam Husaini, wallahi ko kaɗan ban sa wannan a zuciyata ba, duka na haɗa na yafe ma. Kuma na yafe maka saboda abu ɗaya, abu ɗaya na tuna na yafe maka shine wannan ranar da ka fito ka faɗa a social media cewa ka bar ɗariƙar Tijjaniya ka dawo sunna. Wannan fa hasana ce, ina ganin wani alkhairi ne naka wanda zai iya shafe ma duk laifin da kai min, wallahi zan iya yafe ma. Kai nan gaba ma duk zagin da za ka yi min, tukwicin barowarka Tijjaniya na yafe ma duk ashar ɗin da kai min. A matsayin tukwicin sallama Tijjaniya da kai da kace kai ahlus sunna ne, ko da a fatar baka ne, iya wannan maganar da ka faɗa cewa ka bar Tijjaniya ka dawo sunna, wallahi akan wannan din na yafe ma duk ashar ɗin da kai min. Duk ashar ɗin da kai wallahi din na yafe ma. Din na yafe ma duk ashariyar da kai. To dama ai Malam Husaini ai na faɗa har cikin karatuna. Har karatun da a cikin karatun da na yi ma nasiha zaka ji akwai inda nake cewa Husaini ko zaka zagen zan gaya ma gaskiya. To ai na san zaka zagen din ne. Ka gane? Wato na gane zaka zagen ne, shi yasa na faɗa tun ma kafin ka yi. Saboda ba zai yiwu a ce Ba zai yiwu a ce mutum ya ɗauki dorina tsimangiya ya kama kare ya tsutsula masa bulala, kuma ka ce wai karen nan ba zai yi haushi ba kuma ba zai cije ka ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, zai yiwu kai wa kare bulala ka ce bai cije ka ba, bai ma haushi ba. To amma albarkacin wannan maganar da ka taɓa faɗa kuma har yau baka sake cewa ka koma Tijjaniya ɗin ba, to wallahi tukwicin wannan maganar kaɗai ya sa ni wallahi na yafe ma duk zagin da kai min da duk abin da ka faɗa, duk na yafe ma. Kawai wata nasihar zan ƙara maka shine akwai wani abu mai muni da ka ɗauko na ɗabi'a ta karuwai, karuwan TikTok, karuwai na social media. Ka san karuwai idan suna faɗa a social media abu biyu ne makaminsu. Idan faɗa ya rincaɓe tsakanin karuwai a social media, abu biyu ne. Na farko ashar, dan kutu-kutu kaza, dan abu ta kazar kaza, dan kaza, dan kaza. Makami na farko da karuwai suke faɗa da shi a social media shine irin waɗannan ashar ɗin. Na biyu kuma, karuwai in suna faɗa, to kowace karuwa idan tana faɗa da ‘yar uwarta za ta koma ta binciko duk wani abu da zai zama abun kunya ne, duk wani abu da zai zama wato tonan asiri ne ga ‘yar uwarta. Ta ce ke dan abu ta kaza ɗin ba uwarki ce take sai da ɗan wake a abin nan a tashar kuka ba, ke dan abu ta kazar ubanki ba ubanki ne ke tura kura a ina ba. Wai za su koma su binciko wani abubuwa da zai zama cin mutunci ne ga junansu. Ko kuma ke dan abu ta kaza ɗinki ba ke ce aka kama ki da wane, ko ba ke ce kika yi kaza ba. Wannan shine faɗa na karuwai. In karuwai suna faɗa to magana ce na tonan asiri. Wannan tana tona wa ‘yar uwarta asiri da ta sani, wannan ma tana tona asirin da ta sani game da ‘yar uwarta. To haka ake faɗan karuwai a social media. To shi wannan Husaini ɗin da ke kusan zaka iya cewa mutumin su ne. Idan na ce mutumin su ba ina nufin mai bin karuwai ba, a'a, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, wato yana daga cikin waɗanda yake sa ido akan karuwai. In wata ta fito ta yi rawa ta girgiza bayanta da gabanta, sai ya fito ya musu raddi, ya yi musu inkarul munkar. Kaga wannan abu ne mai kyau, yana yi wa karuwai haka. To amma ya tasirantu da karuwai ɗin, shi ma sai ya ɗauki waccan ɗabi'a ta karuwai. Wato in faɗa ya haɗa shi da wani, to shi ma sai ya koyi irin waccan ɗabi'a ta karuwai. Wato magana ce ta aje a yi bincike game da rayuwar wane, a yi bincike game da 'ya'yansa, a yi bincike game da matansa, a yi bincike game da kaza, a yi bincike, sai a zo sai a faɗa a tona masa asiri. Wannan, Malam Husaini, salo ne na karuwai. Duk da na san baka lura ba, amma yau da gobe ɗin nan yanda kuke abin nan kake faɗa da karuwai ɗin nan, ina ganin baka lura ba har ɗabi'ar ta biyo ka, har ɗabi'ar ta abin nan ta yi naso, kai ma ka ɗan harbi da ɗabi'ar karuwai ɗin. Amma da Allah, idan wannan nasiha ta wata zo gare ka, da Allah ka daina. Wannan ba daidai ba ne. Addinin Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Idan mutum ya san wani aibi, idan mutum ya san wani abu wanda yake abun kunya ne ga ɗan uwansa musulmi, to a karantarwar sunna rufa masa asiri zaka yi. A karantarwar sunna an ka gano wani abun kunya, wani abun ka faɗa, ke dan ubanki ba uwarki ce take kaza da kaza a abin nan a tashar kuka, ba uwarki ce take kaza. Idan ka gano wani abu wanda in ka faɗa, ina ba da muna fahimta, in ka faɗa akan mutum zaka zubar masa da mutunci. A karantarwa ta sunna, Malam Husaini, a sunna shine man satara musliman satarahu Allah. Waɗannan abubuwan ba su ne in ana faɗa da mutum sai ka ɗauko su sai ka faɗa a social media ba. In kai haka, to maimakon karuwai ɗin da kake wa nasiha su tasirantu da nasihar da kake musu, ya zama kai ka tasirantu da karuwai ɗin. Ka gane, Malam Husaini? Maimakon ya zama kai ka tasirantu, su suka tasirantu da kai, nasihohin da kake musu. Ka gane? To amma matsalar nasihohin naka ba, Malam Husaini, akwai gyara a cikin su. Saboda ba zai yiwu a ce kana wato yi wa karuwai inkarul munkar, Wata ta ɗan fito da gabanta, wata ta fito da bayanta, kuma ka ne musu wannan inkarin, ka zo kana ta wato hawansu da ashar, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Baka ga wani wanda aka kawo ya sha giya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wani ya zage shi sai manzon Allah ya ce masa la takunu aunan lishaitani ala akhikum. Wato masu saɓan Allah su tausasa musu ake yi, saɓanin ɗan bid'a da ake kausasa masa. Ka gane wannan karatun, Husaini. Masu saɓan Allah su tausasa musu ake, karuwai ba hawansu da ashar ake ana tsine musu ba. Masu saɓan Allah, mai shan giya, mai zina, mai sata, mai kaza, tausasa musu ake, ana jawo su a jika. To wannan zai sa sai ka yi tasiri a kansu, a wayi gari a tashi sai su karɓi nasihar da kake musu. Amma idan ya zamana da wancan salon kake musu, to a ƙarshe su za su rama ashar ɗin da kai musu, kai ma ka sake musu ashar ɗin, kuma a ƙarshe kai za ka tasirantu da su. Saboda mutum yana tasirantuwa da abin da yake kula da shi. Kaga kai kake da kula da waɗannan karuwai a TikTok. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai kiwon tumaki, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sakinatu fi ahli al-ghanam. Manzo Allah ya ce masu kiwon tumaki za ku gansu suna da nutsuwa, sun tasirantu da tinkiya. Kun san tinkiya akwai nutsuwa, ba hayaniya. Tinkiya zaka ganta a nutse, kanta ma a sunkuye. To duk wanda ya sa kiwon tumaki a gaba, zaka ga wannan ɗabi'ar ta tumaki ta same shi, shine zaka gan shi da nutsuwa. Haka manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce was-sakinatu fi ahli al-ghanam. Amma masu kiwon raƙuma fa, me manzon Allah ya ce a kansu? Masu kiwon raƙuma kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa masu kiwon raƙuma alfazazatu wal gilza fi ahli al-ibil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana neman mutane masu kaushin zuciya da saurin fushi da rashin nutsuwa da rashin kan gado, to ka nemi mutanen da suke rayuwa da raƙuma, masu kiwon raƙuma. Wato wannan ɗabi'u na raƙumi yana harbar su, ɗabi'ar raƙumi sai ta harbe su, sai ka ga shi ma yana da wannan fushi, sai ka ga shi ma yana da wannan fushi da kaushi irin na raƙumi ɗin. To haka shi ma ɗan uwanmu da muke magana kansa, Malam Husaini Libya, da ya mai da hankali wajen kula da karuwai ɗin nan, sai suka yi masa tasiri. Wai shi ma yanzu ana faɗa da shi, shi ma wai salon karuwai yake amfani da shi. Wai zai bibiyi rayuwarka ne ya nemo wani abu wanda zai zama abun kunya, sai ya zo ya faɗa a social media. Jama'a, wallahi tallahi na ga ɗansa ma yana shaye-shaye, ko matarsa ma nan ta yi rawa a gidan biki aka yi mata kiɗan ɗan asharalle, kuma wallahi ina da evidence. Matarsa ma ta yi rawar ɗan asharalle, ko matarsa ta yi kaza, ko ɗansa ya yi kaza. Husaini, wannan ɗabi'ar karuwai ce, Husaini. Wannan shine khisalul bagaya. Wannan faɗan karuwai ne, Husaini. Bai kamata a ce kuma kai da kake ƙoƙarin yi wa karuwai nasiha su dawo kan daidai, kuma kai ne ka zo yanzu ka siffanta da ɗabi'un karuwai ɗin ba. Ina ba da muna fahimta. Zai mun raddi, sai na ji ya ce ai an ce ma matarka kaza. Ni abin da ya ban mamaki, nake ta tunani, nace to Allah da iko yake. Nace to wannan abin fa ni ya ban tsoro. A ina ka samo labarin matata, kuma wacce matar tawa? Matan nawa da yawa, Malam Husaini, wacce kake nufi? A'a, a ina ka samo labarin matata? Sai na ji ya ce ai tana da ƙawaye. A'a, to matata tana da ƙawaye, su ma ƙawayenka ne ko ƙawayen matarka? A'a, ya ce fa shi ba shi da aure. Shi Husaini ya ce ba shi da aure, ya ce ba uwa, ba uba, ba mata, ba ‘'ya'ya, ba kowa. To ƙawayen matata suka baka labarin matata ta yi rawar asharalle a gidan biki. Ina ba ta gabance ni, ƙawayen matata ƙawayenka ne, Malama Husaini? Malama Husaini kenan zamu dinga cewa kenan. To shikenan, Malama Husaini, cikin ƙawayen matata wane ne baka labarin matata ta yi rawa a gidan biki, ko matata ta yi kaza na saɓan Allah? Ai Husaini, Malama Husaini ko Malam Husaini, ai abin da ya kamata ka yi yanda addinin Musulunci ya karantar shine da sai ka kira ni a waya, sai ka nemi lambata zaka samu, ka ce akramakallahu, a ɗanka wane Ko na samu labari matarka wance ta yi wani abu, kuma na tabbata, Malam Baffa, gaskiya baka sani ba. Saboda ina kyautata maka zato, gaskiya da ka sani da ka ɗauki mataki. Yanda nake kyautata maka zato da tsayuwa akan addini, to na samu labarin an yi wani laifi a gidanka ko ɗanka yana abota da wasu yara marasa kirki, to amma na san baka sani ba. To shine, Malam Baffa, na kira ka nace bari in gaya maka, da Allah ka lura wannan, ka ɗauki mataki. Sai in ce, to Malam Husaini, Allah ya saka ma da alkhairi, zan yi bincike kuma zan ɗau mataki akan ɗana ɗin ko matattawa ko ma waye nawa. Saboda in kyakkyawan zaton da zaka yi min, aka ce maka ɗana yana shaye-shaye ko matata tana rawa rawar asharalle a gidan biki, kyakkyawan zaton da zaka yi min, Malam Husaini, ai ka ce ni ban sani ba. Ka san dai ba za a yi ba, zan ce in ta je ta yi rawar asharalle a gidan biki ba, ko Malam Husaini? To wannan ba ɓoye shi zaka yi ka jira mi faɗa ba. In kai haka ka yi koyi da karuwai na TikTok. Maimakon su karɓi wa'azinka, ya zama kai ne kai na so da ɗabi'un karuwai ɗin. Kira na za ka yi ka ce min, Malam Baffa Hotoro, ga wani labari da na samu. Ina da wasu ƙawaye daga cikin ƙawayen matanka. Akwai matanka, matarka tana da ƙawaye, kuma ƙawayen matan nan taka su ma ƙawaye na ne, saboda ni Husaini ba ni da mata. Ni Husaini ba ni da mata bare ta gaya min. To amma na samo labarin ta hanyar ƙawayen matarka. Wato kana ƙawance da ƙawayen matata. To Malama Husaini, sai in ce to Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka miki da alkhairi, Malama Husaini. Wannan gulma da kika samo min, zan yi bincike a kanta. In ya tabbata matata ta yi wannan laifi, to zan ɗauki mataki a kanta, kuma zan yi aiki da faɗin Allah subhanahu wataala, ku anfusakum wa ahlikum nara. To amma ni a wajenka na samu labari, Malam Husaini, wallahi ban sani ba. Ko ni ban san wace matar tawa kake nufi ba. Matan nawa da yawa, a wannan gidan nawa ne aka yi abin da yake laifi, saɓan Allah? Matan nawa da yawa, wacce kake nufi? Tambayi su ƙawayen naku. Su ƙawayen naka da kake magana da su, tambaye su wacce matar tawa suke nufi. Ni kuma zan yi bincike. Amma wala Husaini, ai baka kyauta ka kawo ni social media ba, ko ba haka ba? Ai baka kyauta mun baka kawo ni social media. In ka kawo ni social media bayan lokacin da na yi ma nasiha, kaga ka zama daidai da waɗancan karuwai ɗin. Da su faɗan karuwai dama jira ake, su karuwai jira suke, wato faɗa ya rincaɓe tsakaninsu, sai ka ji ana tona asirin juna, ko ba haka ba? Ka ji karuwa tana cewa, don ubanki ai kaza, ke ma don ubanki, ke ma ai uwarki tana waje kaza, ke ma kaza. Faɗan karuwai a TikTok ɗin nan, jama'a, da Allah in ba gaskiya na faɗa ba ku gaya min. Ba haka karuwai suke faɗa ba? To abun mamaki, wai Husaini muna ganin kama karuwan nan yake wa nasiha, ashe wai shi ma ya koyi yake da karuwai ɗin. To Malam Husaini, waɗannan karuwai ba abun koyi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi. Manzon Allah ya ce, man satara musliman satarahu Allah. In ka gano wani aibi na ɗan uwanka, kaga ɗana yana shaye-shaye ko yana bin abokan banza, ko ka ji labari matata ta yi rawar ɗan asharalle, ko ta yi kaza ko ta yi kaza, ni zaka farko, satara musliman, zaka fara rufa min asiri, Malam Husaini. Ka gane? Idan ka fara rufa min asiri, sai kuma ka kira ni, sai kai min nasiha. Da kaga muna hawa live ɗin nan muna raddi, muna kama sunan malamai, muna cewa malam wani abin da ya faɗa kuskure ne. A'a, abin da yasa kaga muna wannan, da ke ana babi ne na ɓarna a cikin addini. Ita ɓarna a cikin addini ba abu ne da za mu je mu ce to za mu keɓance shi mu masa nasiha a keɓance ba. Saboda ya riga ya yi magana kuma kan addini kuma ta yaɗu. Amma wannan malamin, da fa labari muka samu cewa wannan malamin yana aikata wani zunubi ko yana aikata wani saɓo, ba za fa mu zo social media mu ce za mu tona masa asiri ba, saboda wannan ya ci karo da musulunci. Wannan ya ci karo da karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana aikata wani sabo a ɓoye, to iya abin da za mu yi shine sai mu je mu masa nasiha. Kun gane, jama'a? To da haka yanda na rubuta na ce, ar-rajulu akhadha tadriban ala yadi bagaya TikTok, lidha istakhdama uslubahunna fil khisam, falau kana ila irdi manfadhun lasabaqaka ilayhi tijaniyya, wa qad sa'alu anni fi Sudan. Wannan ita ce amsar da na bawa Malama Husaini.
Da ta samo ita wannan gulma kuma take jira ranar da za mu faɗa za ta ci min mutunci, ta tona min asiri. Sai nake mata nasiha, na ce, Malam Husaini, wannan abin da kai na koyi da karuwai da ajiye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sitirta ɗan uwanka musulmi, na san dai baka kafurta ni. Haka ne, Malam Husaini? Baka kafurta ni. To kagan baka kafurta ni, ni ɗan uwanka ne musulmi. In ka samu wani abu aibi nawa, farko zaka rufa min asiri, sai kuma ma ka nuna min, sai ka kyautata min zato, kuma sai ka nuna min, sai ka ce, "Malam, ina kyautata ma zato, wannan abu gaskiya baka sani ba. To malam, bari in sanar da kai, ka ɗauki mataki akan wannan lamari." Amma kai Malam Husaini ko Malama Husaini, saboda ka ce ƙawayen matata, ni na jima ina sauraron kalmar nan. A'a, an samo labarin wai daga ƙawa, kuma wai Husaini ya samo labarin matata tana da ƙawaye. To shi yasa dole kai haƙurin ci gaba da ce ma Malama Husaini ɗin. Malama Husaini, da kina da hankali, Malama Husaini, ‘'yan Tijjaniya duk duniya, duk yanda kake jin haushi na, ba za ka kai ‘'yan Tijjaniya ba. Ka gane, Malama Husaini? Duk yanda kake gaba da ni, Malama Husaini, ba za ka kai ‘'yan Tijjaniya ba. Amma ‘'yan Tijjaniya me kaga sun iya cirowa sun yi magana a kaina? Akwai lokacin da na yi musu wani raddi da ya musu zafi, lokacin da Makari, Prof Kame Kame, ya fito yake cewa ai abin nan hadisi mutawatiri ba za ka iya rantsewa ka ce ka rantse da Allah ka ce manzon Allah ne ya faɗa ba, saboda ahad ne, ba mutawatiri ba ne, mutum ɗaya ne kawai ya san gaskiyar abin. To sai na yi masa tambaya, in za ku iya tunawa a wancan lokaci, na ce to a tambayi Prof Makari, a tambayi Prof Makari cewa a kasancewar mahaifinsa shi kaɗai ya kwanta da mahaifiyarsa ta samu cikinsa, wannan abin shi ma mutum ɗaya ne ya sani duk duniya, mahaifiyarsa kaɗai ta san gaskiyar wannan lamari. Na ce mahaifiyar Makari ita kaɗai ta san gaskiyar wannan lamari, ita ce kawai duk duniya mutum ɗaya ne ya san cewa ba wanda ya kwanta da mahaifiyarsa ta samu cikinsa sai babansa. Uwarsa ce kawai ta san wannan, mahaifiyarsa. Har ma na mata addu'a, na ce in tana raye Allah ya ƙara mata lafiya, in ta mutu Allah ya ji kanta.